Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 31 na marubuciya Maman Muhsin, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Wani sita na samu na zauna. Shi kuma da ya zo sai ya zauna saman hannun kujerar da nake. Na tashi na koma wata, ya sake biyo ni. Ɓata rai ne na ce, wai me haka ne? Zamewa ya zauna gaban kafafuwa na yana sanya murya sai ce, ni ma ban sani ba. Na ɗauke kai ina mamakin duk wannan salon. Na rasa gane me ke damunsa. Samun kaina ne da murmushi na ce mashi, oh, wai ko ka fara suna ne? Saurin kallo na yayi kafin murmushi mai kyau su bace masa yana shafa kan shi, alamun maganar ta sa shi nishaɗi. Zaman cin tuwo ya a gabana muna fuskantar juna. Ni ina sama, shi yana ƙasa. Cewa yayi, a mafarki kika gani? Tawa baki ne na ce, a zahiri gashi nan ina gani kana yin abu kamar wanda ya kama da suna ne. Shine nake tambaya. Still murmushin ne yana nan akan fuskar shi ya ce, to ki ɗauka bacci kike kika ga haka. Yanzu kin farka kenan. Ba gaskiya ba ne ko kin manta abin da na taɓa gaya miki cewar bana son ji, bana son ji please. Na sani ban amince ba, bana daga cikin matan da za ka kalla ka ji sun burge ka. Ba ni da abin da za ka so a jikin mace. In ɗauka cewar ni da kai babu bambanci, ko ba su ne kake son tunamin ba. Shiru yayi yana jin maganganun babu daɗi ko kaɗan, ashe haka ya faɗa. Shi wallahi ya mamance, ashe ita bata mance ba. In ko haka ne, ta zai iya shawo kanta? Ka yi shiru. Ok, a bar wannan maganar mi wadda kace kana son mi, ina jin ka. Shiru yayi yana jin wani gwiwarsa tana sacewa, kwarin gwiwarsa duk yana guduwa. Haɗa ido muka yi, na ga canji akan fuskarsa, bai ce komai ba. Naga ya tashi ya je firij ya ɗauki ruwa mai sanyi, ya da ya zauna, zuba ruwan ya miƙo min. Ƙura mishi ido ne alamun na me ki sha ke dai. Saboda me zan sha? Bana jin ƙishirwa ai. Saboda zuciyarki ta sake yin sanyi yanda zaki iya min abin da nake so. Karɓa ne na kurɓa na ajiye. Na sha, sai me kuma? Sai ki bani hankalinki da natsuwarki. Na baka. Murmushi yana kallon yatsun kafata, ban san me yake kallo a jikinsu ba. Na ja rigata na rufe su. Shiru ya sake ratsa kafin na tsinto muryarsa cikin lumana da tausasawa. Yace, Nadiya, so nake idan anti ta zo miki da maganar rabuwar mu ki ce mata a'a kurin. Saurin kallon shi ne shi kuma ya yarda ya kalle ni. Me kake faɗa? Kan me zan ci a bacin ni ma jiran ranar nake. Sai lokacin ya dago yana min wani kallo mai cike da abubuwa da yawa. Muryarsa babu alamun wasa ko wani abu makamancin haka. Yace, da gaske nake, ina son ki ce mata a'a kurin. Shan kunu ne duk da yanda zuciyata take buga, na ce, a'a yaya Musaddiq, ka yi haƙuri, ba zan yi abin da kake so ba. Me yasa ba za ki yi bacin za ki yi ɗin? Juyar da kaina ya ce, hakan ba shi da amfani, don me za mu nace wa juna bacin ba zaman gaskiya muke ba. Kika sani ko ya koma na gaskiya? Shi yasa tun kafin tunanin hakan ya zo maka dole za mu rabu. Na gama maka amfani da zan maka, na haka ka cika alƙawarin ka kawai. Ai dama ka ce aure na da kai kayyadadden lokaci gare shi. To lokacin yayi, gara mu rabu kowa ya huta. Kowa ya huta kika ce? Ya faɗa kamar zai yi aman zuciyarsa. Kasa kallonsa ne na ce, i baka so na haka ni ma ɗin. Na ƙarasa muryata tana rawa. Murmushi yake yi dan har fuskarsa ta sauya, ya ce, me yasa kike gargada wajen cewar ke ma ɗin? Kuma ke ma ɗin me? Cikin hasala na ce, ni ma ɗin bana son ka. Ne saurin miƙewa zan bar shi a nan, ya riƙe hannuna yana zaunar da ni. Kasancewar na juya baya, hannuna na sa na goge hawayena, ina fatan kar su sake zubowa. Dawo ki zauna, ba mu gama ba. Da ƙyar na jawo maganar na ce, ni na gama tawa, taka kuma ka adana, bana son ji. Dole ya miƙe ganin ba zan daɗin ba. Gabana ya tsaya ya ɗago haɓata yana ƙoƙarin lalle sai na kalle shi. Ni kuma na ƙi. Ya tsaya sa ya dangwalo ƙwallata da take son fita. Cikin sanyin murya wadda take sa ya kashe ni ya ce, kuka kike? Girgiza kai ne na ce, a'a. Kuka kike mana. Me na kuka? To bakin ce ba za ki iya cewa a'a ba. Daga kai ne na ci gaba da cewa, to me na kuka kuma? Ai kin ce ba kya so na ko? Nan ma daga kai ne, ban yarda na kalle shi ba. Magana zaki min. Kaucewa ne daga gaban sa, ya sake biyo ne ya tsare da kallo, rungume da hannuwansa. Ki sake maimaita ni kuma zan ƙyale ki in tafi.
Cikin nan ne kuka na da ɓacin rai a muryata na ce, to me damuwarka ne dan bana son ka? Kai din so na kake ko na zauna da auren ka amfanin me zai mun baka kaunata? Na juya na kama hanyar barin wajen. Kika tafi kika bar ni? Yanda ya faɗi magana a cikin zuciyata ta shige ni kuma ta kassara ni kamar in jiyo. Amma na gina ci gaba da ƙoƙarin barin falon. Baki faɗa ba kike tafiya, kina tsoron na gane kina so na ko me? Cak na tsaya amma ba zan iya juyawa ba, ce ba na son ka yaya Musaddiq. Hakan yayi maka ko in ƙara faɗa? Da jin muryarsa kasancewar a cikin wani yanayi yake, amma dauriya ya sa ba za ka gane sosai ba. Ya ce a hakan yayi, na gode. Kafin ma na ƙarasa ƙofar ɗakina ya riga ni ficewa falon. Na dai jiyo bugawar ƙofa kawai. Kafin dawowar anti ba ƙaramin kuka na sha ba har na gode Allah. Amma sanda za ta dawo baka ce ni ce na shiga wani hali ba. Dan asuma ta kaɗan ya hana ta bata tashi ba. Hidindimun mu muka kama yi. Haka ni ma ba ta yi mun magana sa ba, haka ni ma ban mata magana sa ba. Si Sharifa ba sa gida, suna dawowa daga makaranta suka shirya. Suka tafi gidan kakansu mahaifiyar Abbas, sai gidan ya sake zama min shiru. Dama su ne abokan hayaniyata. Yau da anti ta mana tuwon semo da miyar ɗanyar kuɓewa ta sha nama. Na koci shi sosai. Jana ta yi da hira tun bana biyo har na saki raina na bi ta muka ta yi. Har nake ce mata ina son na sake komawa makaranta don ina son nursing. Ta ji daɗin magana ta sosai har ta ce insha Allah za ta yi wa abban Sharifa magana ya nema min. Ina cikin maganar ne ta sako min tashi. Ni kuwa bayan fitar mu Khalifa ya dawo gidan nan, ban wani ja da nisa ba na ce mata iya zo bayan azahar. Me ya ce miki ko kawai shigowa ya fita? Bai ce min komai ba, na je shigowarsa ban san fitarsa ba. Jinjina kai ce ta ce fushi yake nan. Nan take mun bayanin da abin da yake faruwa da yanda ranta ya ɓata akan nunawar da yayi ya fi son Asma'u a kaina. Shi yasa ita ma ta ga ya dace ta kwatar min yanci na ko dan nan gaba ya san darajata, kuma ni ma zan san ina da wanda zai kwatar min yanci na. Hakika na sake jin ƙauna an tare zuciyata kuma ban ci ba ta kyauta min ba. Hakan da ce min ya sa na sake yarda Khalifa ba suna yake ba. Kuma zan yi iyakar ƙoƙari na wajen ganin ban ba ta kunya ba. Da halin da zan shiga a kansa zan jure in yi mata biyayya in har a kansa ne. Na san komai zai wuce daga ran da na ga mahaifiyata. Anti kar ki ji komai, wallahi hukuncin ki shine daidai kuma ba zan baki kunya ba. Ni ma na fi son haka. Zaman aure na ni da shi bai da wani amfani tunda baya so na. Kuma dama kuma ba yin auren ne dan ya dore ba. Yayi ne da wata manufa, kin ga tunda burin shi ya cika ba amfanin riƙe igiya auren da yake. Tuntuna kai antin ta ce karki cuci kanki Pretty. Kina son mijinki kuma na raba ki da shi, kin ga idan kina son mijinki na raba ki da shi kin ga zaki ga baki na. Ni kurin ina son ya san muhimmancin ki ne ba komi ba. Wallahi anti ba haka ba ne, ni ba wani son sa da nake, kin ga ai na samu damar yin karatu na yanda nake so. Shikenan bari na jira zuwan nasa. Zuciya ta buga take saboda na san na kware ta. Na hana ta abin da take so so da yawa sai ka irin haka kake samun cimma manufarka. Yin yaki da zuciya ba ƙaramin abu ba ne. Sai wanda ya jajirce, akwai ciwo dan ciwo, amma in ka saka haƙuri sai ka samu riba. Kuma abin da kake so ba lalle shine alkhairi ba, wanda zuciyar ba ta so shine alkhairi. Allah ya sa mu amfana da hakan. Karfe 8 sai gashi lokacin ni kadai ina falo ina kallon wani series. Tunda ya sallama na amsa, bai ce mun komai ba, ni kuma na ce mishi ina yi ne yake amsawa, sai na kama kaina na ci gaba da kallo na har da ƙaro volume. Ai kuwa na tunzura cikin fada ya ce min zaki cire min wannan ƙara ko sai ranki ya ɓaci. Kashe kallon ne na bar mishi falon. Ni ma dan ya kure ni sai da anti ta zo sannan ta kira ni na zauna ƙasa nesa da shi kaɗan. Nadiya zan tambaye ki, gaya min tsakanin ki ga Allah. In kina son auren ku ya ci gaba, in kuma ba kya so shi ma ki gaya min gaskiya. Yanda zuciyata take amsa ko zan iya bin ra'ayinta, amma kuma ina hango abubuwa masu muhimmanci. Inda rabon mu ya auren gaskiya ni da shi za mu yi, in ba rabo Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Kamar ban damu ba a fuskata na ce, anti ai mun gama maganar nan, kurin ki ce ya sake ni. Ai lokacin yayi da yake kira zai rabu da ni. Ni ma dama jiran sa nake. Ƙarya take anti, wallahi yarinyar nan ƙarya take.
Kar ki yadda da maganar ta, tana sona, kunyar ki take ji. Shi yasa ba za ta iya gaya miki ba. Kar ki raba ni da ita ta zo tana kuka da ke. Dariya ce kurin bamba, amma anti sai da ta murmushi ta ce, Nadiya, Nadiya ai bata yi min ƙarya ba, kuma in har tana son ka ba kai ne zaka gaya min ba, ni ce zan gaya maka. Na haka ka ji ai yanzu da kunnen ka biyu. Da Allah ya baka, ta ce ba ta yi da kai. Na haka ga biro nan da fefa, ka rubuta mata sakinta. Gabaki da ya rikice, sai kallo na yake, na kai da kai ne kamar ban gani ba. Nan ko da za a duba zuciyata, kila jini na ya kai 1000 saboda hawa. Muryarsa kamar za ta fashe da kuka ya ce, ki faɗi tsakaninki da Allah, kar fa nan gaba ki rinƙa yi min makiya na aure ki. Dariyar dai dole sai da na ce, wai yayi Musaddiq, na ce me kake cewa? In har kai din ma ba so na kake ba, to ka rabu da ni mana, ba na yi na ce. Sarƙafe ni da ido yana kallo na, na ɗauke kai, jinjina kai ya ce, ina ta ƙoƙarin ga na rufa miki asiri kina kaucewa ko? To ki je din, na sake ki saki ɗaya, ki auri duk uban da zaki aura wanda ya fi ni. Ya tashi kamar zai haukace. Anti ta ce, i je ka, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Jiya waye kansa har wata jijiya ta fito don tsabar rikici da yanayin da yake ciki. Ni kan tuni na samu tawa, ni kan tuni na samu na rabon, yanzu sai shikenan, yanzu sai ta yi ta samu shugaban ƙasa ta aure shi, shikenan ko? Ya fice cikin bacin rai. Yaƙe kurin nake ina dariya ƙarya, anti tana taya na na samu na kubce na shiga ɗaki. Ba zan iya kwatanta halin da na shiga ba a wannan dare. Abin da na sani shine na farka na gani sanye da oxygen. Sai da na ji bakin Sumi da ta zo gani na cewa anti ke gaya musu cikin dare kamar an ce ta zo ɓangaren da nake. Ta duba ni ta same numfashi na yana ƙoƙarin fita. Mafarin kenan. Shiru na yi ina tsoron tuhumar da anti za ta yi min, amma na san ba zan rasa abin kare kaina ba. Ai kuwa tana zuwa kawo min dina te ta rarata dariya ne ina cewa, anti menene ni daban da lafiya? Dan tun daren jiya nake bacci, sai daren yau fa na farka. Sai da Sumi da inna suka fice ta ce, baki kyauta min ba Pretty ko kaɗan. In kin san kina son mijinki, me yasa zaki ɓoye min? Ni ina ƙoƙarin yi miki gata, ashe ƙoƙarin kashe ni kike yi. Na Allah ki haƙuri anti, wallahi kar ki ce min komai, na sani. Na gano kuma baki yi min adalci ba, ke ma baki yi wa kanki ba. Yanzu wa gari ya waya, kin saka na tsare shi ya sake ki, gashi nan kina niyyar macewa. Dariya kurin ne dan na san ko me zan ce, ƙaryata na zata kuma ƙaryar zan yi. Yanzu ina na ga bakin kiran Khalifa in ce ya maida ki, kar ma ki fara anti. An ya wuce a tar gaba, haka Allah ya so, dama ba shine dawwammamen mijina ba. Hun sanin gaibu sai Allah Nadiya. Tunda abin ya faru ko gidan inna bai sake komawa ba, balle gidan antin. Wajen aikin sa ya tafi, akwai ɗakuna na ma'aikata a cikin wajen. Nan yake rayuwarsa, ciwo ne yayi kamar zai kashe shi. Dole wani daga cikin abokansa ya kai shi asibiti. Dan cikin dare abin ya same shi, sai dai can asibitin ya farfado. Drip kanshi sai da ya sha leda 5. Likitan ya masa faɗa sosai akan halin da yake ciki. Dan ya ce in har bai samar wa kanshi maslaha ba, ciwon zuciya na iya kama shi. Ya ba shi magunguna yana sha, ya ce ya rage tunani, jinin shi yana hawa. Kwanansa 3 abokin shi Suleiman shine kan hidima da shi. Ya hana kuma a gaya kowa. Ya hana kuma a gaya kowa. Ba sallame shi ba, haka ya ɗauki wayarsa ya fice. Abokin shi ne ya saci wayarsa ya kira anti yake gaya mata. Ai kuwa ta tashi hankalinta tun daga wajen aiki ta wuce har da kuka. Yanzu ashe Khalifa zaka iya fushi da ni har haka? Kana asibiti ba zaka gaya min ba? Yanzu da wani abin ya faru ya kake ganin zan yi? Kai kaɗai nake da shi sai Nadiya, dan Allah ka gaya min abin da yake damun ka. In dai akan Pretty ne na yafe maka kai da matarka wallahi. Girgiza kai ya ce ku karata bana so. Kuka take amma sai da ta yi dariya. Wallahi kana son yarinyar nan, kar ka kashe kanka saboda ita. Sai yanzu kika gane ina son ta ko? Sanda nake ta ƙoƙarin Ban bari kin raba da ita ba, ai baki gane ba. Ya faɗa cikin ɗaurewa fuska. Wallahi na san kana son ta a lokacin, amma ban san ya kai zafin haka ba. Ina son nuna maka tana da daraja. Ita ba kamar kowace mace. Ai na gani yanzu, na ga darajar tata. Ki jiƙa ta ki sha anti, ko ki da abin da kike so da ita. Duka ta kai mishi, idan ubanka har kana iya gaya min magana haka ko? Ka tashi mu je gida ka ganta. Ki ƙyale ni dan Allah, ni gobe ma zan koma Cyprus, ban ga amfanin dawowa ta ba. Babu inda zaka, in kuma ka matsa sai ka koma, na rantse sai dai ku tafi tare da Pretty. A ransa ya ce sanda zan fece ma baki sani ba, dan ba za ku kashe yanda sauran kwana na ba. Dole gidan inna ya koma daga asibitin, amma ko kusa bai shiga ɓangaren ta ba, dan ma kar ya ga Asma'u. Su duka haushi suke bashi daga Nadiyar har Asma'u. Sai dai inna da kanta ta zo ta kawo mishi abinci, ta tsare shi sai da ya ci, sannan ta bashi magani ta tafi. Da safe ta turo su mai ta gyara mishi gidan. Sai da ya kwana 5 ya karasa warkewa, sannan fa ya shiga ɓangaren inna. Dan asubar fari jirgi zai buya koma wajen aikin shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.